Rago ke gabatar maku da tsokacinmu na yau. Mai taken ƙwace kadarorin Malami, zalunci ko yaƙi da almundahana. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. Hukuncin da kotu ta yanke na ƙwace manyan gidaje da kadarori na biliyoyin naira daga hannun tsohon ministan shari'a kuma babban lauyan tarayya Abubakar Malami SAN ya girgiza fagen siyasar Najeriya. Rahoto dai ya tabbatar da cewa babbar kotun tarayya Abuja ƙarƙashin shugabancin mai shari'a Joyce Abdulmalik ta yi hukunci inda ta ba hukumar EFCC ikon ƙwace kadarori guda 48 cikin guda 57 mallakar tsohon ministan. Wannan ba ƙaramin lamari ba ne, domin kuwa ya shafi mutumin da ya taɓa kasancewa jagoran kare doka da tsarin shari'a a gwamnatin tarayya. Kasancewar hukuncin ya zo ne bayan fafata shari'a tsakanin Malami da hukumar EFCC, kuma kotu ta tabbatar da laifi, ya ba wannan al'amari sabon salo a tarihin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Abinda wannan hukunci ke nunawa shine cewa idan an ga dama kuma ana son cimma manufa, to doka na iya kaiwa ga kowane mutum, komai girmansa ko irin mukamin da ya taɓa riƙewa. Tsawon shekaru, 'yan Najeriya sun daɗe suna ƙorafin cewa manyan masu faɗa a ji kan kuɓuta daga hukunci, yayin da ƙananan mutane kaɗai ake hukuntawa. Idan irin wannan hukunci zai ci gaba da kasancewa bisa hujjoji da bin ƙa'idar shari'a, to zai iya sake farfaɗo da amincewar jama'a cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka a wannan ƙasa. Sai dai kuma wannan nasara za ta fi samun yabo ne idan hukumomin yaƙi da rashawa suka tabbatar da cewa ba su aiki da ma'auni biyu. Ya zama wajibi a riƙa bin duk wanda ake da hujjojin aikata laifi a kansa ba tare da la'akari da jam'iyyarsa, ƙabilarsa ko kusancinsa da masu mulki ba. Misali, ba Malami kaɗai ba, akwai manyan mutane da yawa da EFCC ke tuhuma da wawure dukiyar gwamnati. Wasu tsofaffin gwamnoni ne, wasu tsofaffin ministoci da sauran manyan jami'an gwamnati. Misali, akwai tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da makamantansa. Adalci shine a hukunta duk wanda aka samu da almundahana, amma keɓance wasu kaɗai da hukunci ana ƙyale wasu shafaffu da mai baya gina ƙasa. Hukunci ya hau kan kowa shine yake ƙarfafa dimokuraɗiyya da mulkin gaskiya. Abin da ya kamata shine hukuncin kotu ya zama gargaɗi ga masu riƙe da amanar jama'a. Duk wanda yake amfani da ofishin gwamnati wajen tara dukiya ba bisa ƙa'ida ba, ya kamata ya san cewa wata rana doka na iya riskarsa. Wannan darasi ne ga masu mulki na yau da na gobe cewa iko na wucewa, amma abin da mutum ya aikata yana iya bin sa har bayan ya sauka daga mulki. Kuma idan ma ba taɓin hankali ba, yaushe a ce mutum ya ɗebi dukiyar al'umma wadda shi da zuri'arsa ba za su iya cinye ta ba? Mutum shi kaɗai ya gina manyan gidaje na fitar hankali, alhali a ɗaki ɗaya a ɓangare ɗaya zai kwanta? Wani al'amari da ya faru ga Abubakar Malami ya kamata ya zama wani sabon babi, ba ƙarshen labari ba. 'Yan Najeriya ba sa buƙatar yaƙi da rashawa na zaɓe da wariya. Abin da suke nema shine tsarin da ke hukunta duk mai laifi ba tare da tsoro ko son rai ba. Idan wannan ne alƙiblar da ƙasar za ta ɗauka, to za a iya cewa an fara shimfiɗa tubalin Najeriya mai cike da gaskiya, riƙon amana da cikakken mulki mai tsarin doka da oda. Masu saurare, ya za ku kalli wannan al'amari da ya sami Malami? Shin menene ra'ayinku a kai? Shin zalunci ne aka yi masa ko kuwa daidai ne? Allah samu dace. Mu haɗu a comment section domin tattauna wannan lamari.